Gatan Marayu TV. Don Allah, idan wannan shine zuwanka na farko, yi ƙoƙari ka muna subscribing, ka muna liking, ka muna sharing.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Dan uwa mai kallon, muna tare da kai a tsara littafin Allah ko hada littafin Allah a cikin ƙanƙanin lokaci da Allah maɗaukakin sarki ya baka rayuwa. Dan uwa, idan kana bibiye da mu, mun ba da tsarin shekara 6, bawan Allah za ka haddace littafin Allah cikin sauƙi. Haka kuma mun ba da tsarin shekara 1 kacal za ka haddace littafin Allah a cikin sauƙi. A yau muna tare da kai shekara 1 da wata 5. Shekara 1 da wata 5 ka kammala haddar Alƙur'ani mai girma a cikin sauƙi. Kasance tare da mu domin samun wannan fadala a lokacin da kake raye. Ɗan uwa, ka sani wani ya zauna shekara 60 a wannan duniya bai yi 60 ba. Me za ka ci a wannan rayuwa ta shi? Akwai saura ga lokacinka, yi ƙoƙarin ka haddace littafin Allah a sauran kwanakin da Allah ya baka. Baka makara ba, komai tsohonka, haka hajiya, komai tsohonki, baki makara ba. Ɗan uwa mai girma, ka duba a tare da mu, tsara littafin Allah mai girma a cikin shekara 1 da rabi, ko in ce da wata 5. A kullum za ka haddace shafi 3. Shafi 3 kacal za ka haddace littafin Allah a duk yini. Shafi 3 nan kuma ba dogon lokaci ba, tsakanin magariba zuwa sallar isha'i. Za ka ƙoƙarin ka yi muraja'a da shafi 3, ba sai ka ɗauki dogon lokaci ɗan uwana mai girma. Wannan zai baka a cikin shekara 1 da wata 5 ka kammala littafin Allah mai tsarki. Ka jarraba daga yau, ka jarraba. Ya za ka karanta littafin Allah alhali kai ɗan kasuwa ne, alhali kai ma'aikacin gwamnati ne, baka da lokaci, alhali kai ɗan dako ne idan baka da lokaci? Ba sai ka ɓata lokacinka ba. Awa 24 da Allah ya baka a yini, ka bai Alƙur'ani awa 3 kacal. Awa 3 cikin awa 24, awa 21 tun naka ne. Don wani mai ba za ka iya ba a matsayinka na musulmi mai kishin addini, ya kamata ka iya. Ina kiranka da babban murya, yi ƙoƙarin a cikin rayuwarka ka iya haddace littafin Allah a cikin shekara 3, ko in ce cikin shekara 1 da rabi. Muka ce za ka karanta shafi 3 tsakanin magariba zuwa isha'i. Ka karanta tartil, aya 1, aya ta 2. In ka yi aya 1, to karanta aya ta 2 da bi mata, sai karanta aya 3. Lokacin karanta aya 3, maimaita su sau uku. Sai ka ji aya ta gaba, ka karanta ta, aya ta 4 sau uku, aya ta 5 sau uku, aya ta 6 sau uku. Maimaita waɗannan ayoyin guda tara sau uku uku. Za ka cewa ka kai ƙarshen shafin ka ɗaya, sai ka yi wannan shafin na ɗaya, na biyu, shi ma ka mashi haka. Shafin farko ka masa haka, shafi na biyu, aya ta 1 sau uku, aya ta 2 sau uku, aya ta 4 sau uku, sai ka maimaita su, su ma sau uku. Ɗan uwana mai girma, ka tafi a sauran ayoyin da ƙasa, su ma ka musu haka nan, sai ka haɗe shafin ɗaya da shafi ɗaya ya yi shafi biyu, sai ka kammala su, ka karanta su, su ma sau uku. Ka jarraba shafi na uku, shi ma ka masa haka. Ka yi sau nawa kenan? Shi ma sau uku, duk aya sau uku, duk aya sau uku. Ka maimaita ta sau uku, sai ka karanta sauran shafin, su ma haka nan uku uku sau uku, su ma ka maimaita wannan shafin sau uku, sai ka dawo ka haɗe shafi ɗaya, shafi na biyu, shafi na uku, maimaita su sau uku. Ka yi wannan, ka gama, ɗan uwan Allah maka albarka. Sake maimaita wannan har sau tara. Cikin awa guda kacal kana yi wannan karatu cikin awa guda. Ka samu natsuwa, ɗan uwana mai girma. Bayan ka yi wannan tsakanin magariba zuwa isha'i, an kira isha'i. Lokacin ya yi, dai kai sallar isha'i, ma sallar isha'i ka dai zuwa lamuranka. Sai yaushe? Sai bayan sallar asuba. Wannan mai girma, bayan sallar asuba lokacin ne mai tsawo, ba a baka dama ka je ka kwanta ba. A'a, yi ƙoƙarin ka ba lokacin Alƙur'ani mai girma awa 1. Can ka ba da awa 1 magariba zuwa isha'i, nan ma ka ba da awa 1 magariba zuwa isha'i. Akwai tsanani a ciki? Ba tsanani, ɗan uwana mai girma.
Awan nan ɗaya me za ka yi a cikinta? Yi ƙoƙari cikin awan nan ɗaya ka maimaita shafi da ka karanta da asuba, ka yi shi sau nawa? Sau tara. Ka sake maimaita shafin nan na biyu sau tara. Ka koma kan shafi na uku sau tara. Malam, tara tara sau uku nawa ya samu? 27. Ka karanta wannan karatu naka sau 27. Ya za a iya zauna da kanka? Sai ka ɗauki rabin shafi na farko, ka koma rabin shafi na farko, ka yi shi sau uku. Ba na ce maka aya farko ba, a rabin shafi, shafin farko, aya ɗaya, shafin farko, to rabin shi ka karanta shi sau uku. Sai ka maimaita rabin na ƙasa shi ma sau uku. Ka yi wannan, sai ka ɗauko shafin gaba ɗaya ka maimaita shi sau uku. Sai ka sake ɗauko shafi na biyu ka masa haka, shafi na uku ka masa haka. Ina shafi shafi, ɗan uwana mai girma, a mushaf wannan na Madina. Mushaf na Madina ko littafi na Madina mai wannan irin wannan bugu na Hafs da za ka ɗauko ka yi shi, ɗan uwana mai girma, wannan shi ne shafin da nake son maka bayani a kan shi. Nan shi ne shafin, wannan shi ne shafin. In ka ɗauko aya ta farko nake bayani na farko, ka ta nan, aya ta biyu ga ta nan, aya ta uku, aya ta huɗu, aya ta biyar, har zuwa haka. Nan ma ka ɗauko wannan shafin shi ma haka. To yanzu muna magana ne akan karatun asuba. Na ce da kai ka karanta mun wannan sau tara, wannan sau tara, ka juya shi ma wannan ka mun sau tara. Ka gama wannan? To sai ka dawo ka ɗauki wannan rabin shafin daga nan zuwa nan. Sadara nawa? Sadara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Sadara takwas. Maimaita musu har sau tara kana kallo. Ka sake maimaita mun wannan sadara na takwas ɗin na ƙasa kuma su ma sau tara. Idan kana da taurin kai kenan, ma'ana ba ka cika basira da yawa ba. Ta hayi wannan hanyar za ka gane basira na shigo ka. Farko ka yi su uku ko ka sake maimaita musu uku, in ka sake maimaita su haka su uku, to ya sake maimaita musu tara tara. Wannan shafin shi ma kai haka, wannan shafin shi ma kai haka. Da izinin Allah ka kammala littafin ka a cikin sauƙi insha Allah. Dan uwana mai girma, sauran awon awa guda, awa guda, yi ƙoƙarin ka same ta bayan sallar azhar. Bayan sallar azhar kana cewa idan baka da dama, baka da lokaci, baka da lokaci, samu ta bayan la'asar. Lokaci ne mai tsadar gaske. Bayan sallar asar, mubasharatan daga sallar asar, zauna wurin nan, yi ƙoƙarin ka yi muraja a shafin nan uku. Shafin nan uku, yi ƙoƙarin ka yi muraja su. Daga nan ka kammala. Magariba mai zuwa sabon karatu za ka yi. Ɗan uwana mai girma, ka yi mu tare, za ka fahimci zan maka wannan bayani daki daki, dalla dalla. Na ce da kai za ka yi shafi uku a yini ɗaya. Sai ka lissafa mun kwana 5 kawai za ka yi karatu. Sauran kwana 2 muraja'a za ka yi. Kwana 5 za ka yi karatu, kwana 2 cikin sati kenan sai ka yi muraja'a wannan karatun da sallar magriba, da sallar asuba, da sallar azhar ko la'asar ka zaɓa. Muraja'a za ka duk abin da ka san ka karanta cikin sati. Sai mu tafi. Shafi uku uku a kwana 5 nawa zai baka? Hizo guda da rabi. Zai baka shafi 15. Shafi 15 su za ka karanta a cikin sati. Shafi 15 kuma hizo ɗaya ne da rabi. Idan ka buga shafi 15 biyar sau huɗu sati kenan ko, za ka samu nawa? Za ka samu hizo shida. Shafi nawa? Shafi 60. Kaga nan ka yi shafi uku da a yini, nan kuma ka yi hizo ɗaya da rabi a yini, nan kuma za ka samu hizo shida a wata ɗaya. Ɗan uwana mai girma, ya shahar wannan natija. Ko irin kasuwanci ne mai daraja irin wannan? Ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da ka ci maka lokaci ba, lokacin ɗan ƙalilan ka ci littafin ka. A cikin wata ɗaya, ɗan uwana, za ka samu hizo nawa? Hizo shidda za ka haddace. Hizo shidda sai ka lissafa musu a cikin wata 12. Zai baka nawa? Zai baka shafi 720 za ka haddace. Shafi 720. Allahu akbar. Cikin sauƙi. Shafi 720, hizo nawa kenan? Hizo 36. Za ka karanta littafin Allah a cikin shekara ɗaya, hizo 36. Duka awa 3 ne a yini. Me wahala, ɗan uwa?
Bai hana kasuwanci ba, bai hana ka aikin na gwamnati ba, amma ka iya zama majalisa, ka iya zama shiririta a wani waje. Ka mai da hankalinka ka littafin Allah cikin sauƙi. Sauran mu nawa a cikin 60? Mun cire 26, sauran mu nawa? Sauran 22, 24. Hizo 20 suka rage maka. Za ka hizo 24 a yaushe? A cikin wata 4, ɗan uwana mai girma, da sauƙi. A cikin wata 4, dami watan farko hizo 6, wata na biyu 6, su kuma sun haɗu nawa kenan? 22. Kaga ka ƙara wasu wata biyu sun yi nawa? 24. Ka kammala, ɗan uwana mai girma. Hizo 36 ka haɗa su da hizo 22 ya baka nawa? Ka kammala hizo 60 ɗinka baki ɗaya. Allahu akbar. Cikin sauƙi, ɗan uwana mai girma. Kana tare da mu a wannan Gatan TV, za ka fahimci littafin Allah abu ne mai sauƙi. Allah ya ce, wala qad yassarna al-Qur'ana lidhikr fa hal min mudakkir. Ɗan uwana mai girma, ka zama tare da mu, insha Allah ta'ala, cikin hanya mafi sauƙi za ka fahimci littafin Allah. Allah ya zama gatan mu ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wannan haka yake, ɗan uwa mai girma, kamar da ka ji wannan bayanai dalla-dalla, daki-daki ga abin da ya shafi wannan channel ko wannan gida mai albarka na Gatan Marayu TV. Littafin Allah mai tsarki shine abin da ya kamata mu ba muhimmanci a rayuwarmu fiye da kowane irin abu. Ɗan uwa, a matsayinka na musulmi mai kishin addini, idan baka samu lokacin da ka zauna ka haddace littafin Allah ba, ɗan uwa, me ya kamata ka yi a rayuwarka? Karatun jarida ko waƙoƙa na zamani ko tunanin me za ka yi? Ɗan uwa mai girma, ka bi wannan channel ɗin, za ka haddace littafin Allah cikin sauƙi ba tare da ka wahala ba. A kashi na farko, Malam ya ba mu bayani akan tsarin yadda za mu karanci mu haddace littafin Allah mai tsarki a cikin shekara, a cikin wata 6 kacal. Na biyu, ya ba mu tsari yadda za mu haddace littafin Allah a cikin shekara 1 kacal. Ɗan uwa, tsari na uku da Malam ya ba mu, shekara 1 da rabi. Idan ka bi wannan channel ɗin, za ka ji an baka tsarin littafin Allah mai tsarki ka haddace shi a cikin shekara 1 da rabi, 2, 2 da rabi, 3, 4, 5, 6 kacal. Shekara ka nawa a rayuwa? 20, 50, 60. Ɗan uwa, ba ka iya haddace littafin Allah? Ga tsari mafi kusa, mafi kyau, mafi daɗi, ba tare da ka wahala ba, tare da malam ka haddace littafin Allah. Don haka ka yi ƙoƙari ka mai da hankalinka ga littafin Allah. Ko ba komai, akwai neman tsira da neman gidan aljanna ga mahalarci Alƙur'ani. Kar ka manta, ɗan uwa mai girma, littafin Allah kawai shine wanda za ka haddace ka yi aiki da shi. A ce ranar alƙiyama za ka ceci kanka, ka ceci wata al'umma. Kai balma Alƙur'ani mai girma da kansa shi zai cece ka a gaban Allah a gobe alƙiyama. Kuma bai tsaya nan ba, yana iya ceton ‘yan uwanka, danginka, saboda samun tsira a gobe alƙiyama. Ɗan uwa mai girma, ka yi ƙoƙarin ka ba da kanka da lokacinka da damarka da lafiyar da Allah ya baka. Domin wata rana yana yiwuwa ka nemi wannan damar ka rasa, yana yiwuwa ka nemi wannan rayuwa ka rasa, yana yiwuwa ba za ka iya karanta Alƙur'ani ba, ga ka kana cikin ƙoshin lafiya kana rayuwa, saboda hidindimi na duniya sun maka yawa. Ɗan uwana mai girma, idan ba za ka iya ba, ka garzaya ka kira malam ga wannan lamba tashi domin samun dacewa da aminci. Ka zamanto mahalarci Alƙur'ani, a baka tsari cikakke, tsari mai sauƙi, ɗan uwa mai girma. Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon mu zamanto mahaddata Alƙur'ani mai girma, ya ba mu ikon mu zamanto ahalallahi wa khasatu, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa gobe alƙiyama makaranta Alƙur'ani suna kusan Allah Maɗaukakin Sarki, bal su ne suke ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Ɗan uwana mai girma, kana son ka zamanto ɗaya daga cikin wanda su shiga inuwar Allah Maɗaukakin Sarki a gobe alƙiyama, musamman a ce kana cikin ahalullahi Wannan ba ƙaramin girma ba ne a kanka a rayuwarka. Allah ka sa mu cikin mu zamanto ahalullahi a gobe alƙiyama.